Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan YouTube channel ɗinmu na 3SPT. Channel ɗin da muke kawo muku kyawawan fina-finai, waƙoƙi da kuma labaru. Don nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Yau muna tare ne da jarumi Ibrahim Yamu Baba, wanda ake malakabi da Angon Sambisa.
Mata da Allah ɗan dakata, ta kunki ya wuce har da ni. Ga tosalinki mai kyalkyali, wankan ki yayi rumfa da ni.
Jarumi Ibrahim Yamu Baba, barka da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Shin me yasa ake ce maka Angon Sambisa?
Eh to, dalilin da yasa ake kirana da Yamu Baba Angon Sambisa saboda rawar gani da na taka a cikin waƙar Sambisa. To shine dalilin da yasa mutane suka min lakabi da Yamu Baba Angon Sambisa.
Dan naku ko arami yake, na ce da ke zuwa zanayi. Kin san garin masoyi baya nisa ga wanda ya ra'ayi.
Bayan irin taka rawar ganin da kuka yi kai da Zainab Sambisa a Sambisa ta ɗaya da ta biyu, har mutane suna zargin cewa kun yi aure. Menene gaskiyan al'amarin?
Eh, gaskiya wannan tambaya ta ban dariya saboda na kwana biyu ina shan dariya akan wannan tambayoyi. A gaskiya tsakani da Allah babu maganar aure tsakanina da Zainab, babu kuma alaka ta soyayya. Ni da Zainab ‘yan uwa ne kamar wa da ƙani, kuma kamfaninmu ɗaya, kuma sa'an nan Ubangiji Allah ya zo ya haɗa mu akan wannan sana'a da muke yi ni da ita. To shi yasa yanayin shaƙuwarmu da ita da mutane suke gani shine suke tunanin akwai wani alaƙa tsakaninmu, to amma babu wata alaƙa ta soyayya gaskiya.
Dogo mai wanke godiyar kakanmu, shekaran jiya Aisha zuma miya cije shi. To ni ne nake zama gunjinyar kin gaba ni da ikon da zan gusa in bar shi.
Yanzu kenan babu soyayya, amma idan soyayya ta shiga tsakaninku nan gaba ko kuma ita ta ce tana son ka, za ka yadda?
Eh to, gaskiya a halin yanzu dai gaskiya ni ina da budurwa yanzu haka, amma komai na Allah ne, komai yana iya juyawa. Bayan da rayuwa ba ta kasancewa kana naka ne Allah yana nashi, amma babu wata alaƙa tsakanina da ita.
Yanzu za mu iya sanin wace ce budurwar taka?
Ke na yi mantuwa tuntuni, karkace fa ban gaya miki ba. Ni nan ina da mata biyu, ƙari ba zai yi in yi shi ba.
Eh to, tana nan, tana nan kawai.
Yanzu dai kana so ka tabbatar ma da 'yan mata cewa ba a kasuwa kake ba.
Eh to, gaskiya zan iya cewa rabi a kasuwa nake, rabi ba a kasuwa nake ba. Dan yanzu haka ina da budurwa amma ba wai mun yi aure ba ne. To kuma kamar yadda na faɗa a baya, shi harkar rayuwa gaba ɗaya lamari ne na Ubangiji. Kana naka ne Allah yana nashi. Ta iya anjima idan matata ce zan aure ta, in kuma matata ba ce Allah zai iya sauyawa, shiga wani sauyi ya shigo ciki.
To shin yanzu bayan Sambisa na ɗaya da na biyu, akwai ci gaba ne ko kuma ya ƙare?
Eh, alhamdulillah, Sambisa masoya ne su suke bibiyar mu, suke janyo mu, suke ƙara sa mu muke yin ta. Saboda lokacin da muka yi na ɗaya su suka bi mu, suka dinga baran na biyu, muka yi musu suka ji daɗinta, sannan suka sake baran na uku. To yanzu alhamdulillahi mun yi shooting ɗin na uku, nan da kwana kaɗan insha Allahu za mu sake musu shi, zai zo gare su in Allah ya yarda. Sannan kuma bayan wannan duk wani abu da ya shafi harkar Sambisa ko waƙoƙinmu, idan ba a YouTube channel ɗinmu na 3SP TV aka gani ba, to wani ne ya saci fasahar mu. Duk wanda yake buƙatar wani abu da ya shafi namu, bidiyon mu ko odiyon mu, ya je YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV, a nan zai samu duk wani abun mu. A yanzu haka mun yi shiri, mun yi ɗammara na ɗaukan mataki da duk wanda ya sake satan fasahar mu ko ya ɗauki kayan mu ba tare da sanin mu ba, akwai tsatsauran mataki da za mu ɗauka akan duk wanda ya aikata wannan abu.
Za ku ci gaba ne har illa masha Allahu ko kuma akwai inda kuke tunani idan kun kai za ku dakata?
Tabbas za mu ci gaba da yi, Saboda mu abin da 'yan kallonmu da mabiyanmu suke so shi muke kawo musu, saboda dan mu dinga faranta musu a ko da yaushe. Kamar yadda muka yi na ukun nan za mu sake musu, idan suka buƙaci na huɗu insha Allahu za mu yi musu shi akan kuma lokaci mu ba su shi in Allah ya yarda.
To jarumi Yamu Baba, daga ƙarshe me za ka ce wa masoyanka?
Alhamdulillah, a masoyana tsakanina da su sai dai godiya da kuma fatan alkhairi. Saboda gaskiya da irin ƙaunar da suke nuna mana da kuma irin ƙaunar abubuwanmu da suke yi, muna jin daɗi matuƙa, matuƙa sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar soyayya, kuma muna roƙo su ci gaba da bibiyar mu domin su dinga kallon irin sababbin abubuwan da muke kawo musu a YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV. Na gode, na gode.
Sannan a shekara 2 in na yi cefa ne uku to kin ci arzikin mai Makka.
Ni dai za mu je Sambisa daura auren nan na aminta zan aure ka.
‘Yan mata ta da kanki ki ganni in faɗa miki ne gaskiya ba za na yi aure da damuna.
Sa'an nan masoyan namu kar su manta akwai zafafan waƙoƙi irin wa'annan na barkwanci wanda za su sa ku nishaɗi, kamar su Matar Sarki, kamar su Kishiya, kamar su Awanki Gara da dai sauransu ma kala-kala za ku dinga ganin su, za mu dinga kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Amma yanzu da farko ku saurare mu a Sambisa kashi na uku, nan ba da daɗewa ba zai zo gare ku.
Ƙarya kike yi mun ja'ira ba za da ki kai na Sambisa ba.
To jama'a, kamar kullum ni ce taku Maryam Ila ɗan gwamna wacce aka fi sani da 'yar gwamna. Ku ci gaba da kallon YouTube channel ɗinmu na 3SP TV. Mun gode.